Eh, kin san ai hadisi na manzon Allah da yake cewa zuciya wato tana son mai kyautata mata, kuma wato tana ƙin mai kuntata mata. To inda zaki kyautata wannan zuciya, to hakika zan kyautata miki. Masha Allah, masha Allah. To Malama Humaira, ina ma a ce zaki nuna min wato ainihin gidan saboda in gani. Eh, saboda in daɗa gamsuwa da ke kamar yadda nake buƙatar ke ma ki gamsu da ni. Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
To ka yi haƙuri, ba da kai nake ba.
To amma Malama Humaira, da ki dan nuna min asalin ƙofar gidan naku, da na samu natsuwa da gamsuwa. Eh, kama wata nan, kama wata nan, sun ɗan ɗana. Eh, taɓa kiɗa taɓa karatu. Kuma ta sai ana tarere kamar kwai kuki. Eh, malama.
Wannan kama wannan gari yana daɗi.
Ko?
Wallahi yana daɗi nan gari.
Garin ya maka kenan.
A yana daɗi wallahi. Kawai da problem ne shine ba gari. Ni tun da zo ban ga wani gari wanda zan ci ba in ji daɗi. Ba irin wannan. I don't get that this kind of this food that we are eating there.
Which kind of food? Giya.
No, any kind of that food or drink, we drink ogogoro, you know ogogoro, we drink it. Me, I'm tired of these things.
You want to go back kenan?
I'm tired. No, I can't leave that and go. You know I love my dad too much.
Ah, Mary, Mary.
My husband, my husband.
My son.
Welcome, Dad.
Jacob, my son. I love you, my son.
I love you too, my dad.
Ya Mary, ya ne? Ya kin yi shiru?
Muna nan muna yin hira ne.
Ya abinci?
See, Dad, you know one thing. Me, I'm tired of this agwagwa, your Hausa woman. Hausa woman.
Make you no worry. Don't worry, you go chop now. Ke kina nan ne ne? Me yasa ke me yasa ke da mugun hali ne ne? Wannan ba yanki ba ne ne. A yunwa suke ji.
Saboda ka ɗauko kuku ka ajiye.
Gaskiya zan huta sosai. Da gaskiya ni I'm tired of this wetin I call this agwagwa Hausa woman house.
Kar ka damu.
Alhamdulillah. Akan maka Allahu, kaga abin da kake ta faɗa mana.
Na'am.
Kamar yadda ka dinga jawo hankalinmu kuma kake ta ba mu shawarwari akan mu ɗauki layi na addu'a, domin ita ce za ta kai mu gaci kuma ta wanzama da abin da muke so ya zama na alheri ya zama. To an yi, domin an yi addu'o'in nan bila adadin, kuma kai ma ka shigo ciki akan maka Allahu. To abin ya tabbata, domin dai kamar yadda ka sani, shi dai dan uwana yanzu Hudu sunansa Hudu, yanzu Hudu kawai a Hudu, Hudu kawai sunansa. Wannan suna na banza da ya zo da shi ake gaya mar yanzu ya bari, baya so, an riga an bar wannan layin. Dan ɗazu ɗazu nan ma nake jin yake yi wa wani yaro faɗa akan yaji zai gaya masa wani sunan banza. To wannan shine. Ita kuwa matar tasa Mary, ita kuma ta karɓi musulunci, ta koma Maryam.
Of course.
Eh, shi kuma wannan ɗan namu Jacob ne. To duk ko da ke dai Jacob Yakubu kenan da in aka koma fasarar. To amma dai a yanzu a haka din ba Yakubu aka ɗauka ba dai, shi kuma ya zama Salim. To wannan shine babban albishir da alfahari da nake yi, wanda kuma nake ganin ya kamata in sanar da kai. A cikin bayanin ka aka maka Allahu, zan so kuma a samu gabar da za a sake jaddadawa ko kuma a ɗaura musu aure da shi Hudu da ita Maryam ɗin. Wannan shine dama abin.
Wato categorically idan ka duba shi zama irin wannan wanda aka yanzu a nan.
Na.
To ke to a ce al'umma koyaushe suka dan sami irin wannan matsalar, to ke to a zauna sai dai a gane me ke faruwa, amma ba koma baya a dinga na bayan fage ba shi da ba shi da Ba shi da amfani.
Ya, wannan ai ta wuce. Wannan ta wuce. Kwarai da gaske.
Kuma magana da kake yi ta Jacob, shi kawunta Pastor Yohana shine kakanta ne shi Pastor Yohana. To akwai yana da aboki wanda always suna tare. To shine ya samu wannan yaron, shi Jacob ya ci wannan suna.
Jacob to To yanzu an bar wannan din, yanzu Salim yake.
Eh, yalla, yes, na gane ai.
Kwarai da gaske.
Eh, so nake magana ma tarihi dan ka gane inda Jacob din ya fito.
Eh, to na fahimta.
Shine to daman a nasin Alƙur'ani na faɗa da cewa bi ismal fusuqu ba'dal iman. Tur da suna irin na fasikanci, irin suna na kafirai ko wanda ba su karɓi imani ba, bayan mutum yana mumini kuma daga gaya masa irin wannan suna. To wajibinmu ne sai mun yi taka tsantsan zaman Hudu da matarsa a tare da mu, dan kada mu daga gaya masa irin wannan sunan, haramun ne. To sannan kuma kamar inda ka faɗa, abin da ya shafi auren Hudu da kuma ita Maryam, ai gaba ɗaya yinsa za a yi, dan tun farko ba shi. Sai dai kuma dukkanin abin da ya gabata a tsakaninsu a zamantakewarsa ta can, to wani abin ya zama tamkar babu shi. Dalili, tunda suka ce la ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam, to duk wa'annan abubuwa sun rushe. Inda mutum zai saba wa Allah sako na mai ice Allah biyu ne ko uku ne, ya shekara 200 yanayi, randa duk ya ce la ilaha illallah, to idan an koma baya babu ita, duk Allah ya rushe. To alhamdulillahi da wannan baiwa da Allah Ubangiji ya yi mana. Sannan kuma yi amfani da wannan dama wanda na mata zan faɗa yawa. Sai sannan kuma yi amfani da wannan dama, shi wancan aure na Salim sai a zo a yi shi.
Sallam, gaskiya ne.
Babu shi.
Gaskiya ne. To aka rubuta Allah, kafin ka kai ga addu'a, akwai albishir da ya kamata ce na yi mana, kowa ma ya ji. Akwai gida. Wancan gida wanda muka je aka yi fenti. A ina ka ne? Na mallaka maka shi duniya lahira. Alga maka maka na mallaka mashi.
Masha Allah.
Very good.
Eh, ƙwarai da gaske. To ƙwarai.
Shak me.
Eh, ƙwarai kuwa.
To Alhaji, Allah ya saka mana.
Amin malam.
Allah ya saka mana.